Wanga aiki da muka yi don kai yaran mu su haɗa cikin tamuwa, don haka nan muka yi ne. Suna Sahura Abubakar, shekaru na 41, aiki na rele. Salamu alaikum. Da sun ka an ka taru, su sun ka zaɓi ni, ba ni na zaɓi kaina ba. Aiki na cikin gari waye kai, ina waye ma mata kai, kamar hakan ga mace mai ciki ta zabura ta tai likita, in yaro bai da lahiya a kai shi likita, kenan ba sai an bari ya wahala ba. Kenan kuma ina ziyara gida-gida, kamar hakan ga ko wani ban nono tsantsa hakan ga, ko waye kai a wanki in za a ci abinci a wanke hannuwa da ruwa da sabulu. In mun ka zo gida-gida, mun ka zo mun ka iske yaro hakan ga, akwai abubuwa wanda an ka bamu abin awo hakan ga, wanda in ka auna akwai yaron da ya shiga kwamusu, akwai wanda ya shiga agaji, akwai mai lahiya. In yaro ya faɗa cikin tamuwa ai bai da lahiya, kenan yaro ba shi samun ƙarfin jiki ne, kuma har ilimin shi ma an ci yaro in ya faɗa cikin tamuwa ragewa shi ka yi. Ina koya ma mata su yi kunu su ba yaransu. Yaro in ya kai wata 6 nono ba ya isa tai, sai an gama mishi da kunun nan. Kenan in an gama mishi da kunun nan kamar zaman ƙara ƙarfin nonon ne aka yi, yaro ya sha ya ƙoshi ba tare da ya wahala ba ko wani ƙwamusu ya same shi. Akwai lulaye kuma in an ka wanke waken nan akwai kayan ɗanye wanda aka gamawa da su.
Yaron ka da sa'ar nan kwamusu, zawo, maisuwa, ko da wani lokaci likita kawo ma uba an rubuto magani zo sai ke kullum baki wagga asibiti baki wagga. Yanzu zuwa Sahura Rele ta azama ga wagga hanya tana mana wanga gargaɗi, gaskiya mun samu canji, tunda yanzu yaron ka in ka tsare mishi da wannan ban nono tsantsa, bisa ga ka haihe shi kan mishi wannan ban nono tsantsa ba tare da ba da ruwa ba, har an ka yi tsawon wata 6 ka bi shi da abincin rakiya, gaskiya babu wata tamuwa.
Al'adunmu na gargajiya muna ma yaro tawai. To har yaushe kuma sai an ka ga wannan abun ba ya isa, an ka kawo kayan wasa na yara, kenan ana ƙara musu suna jin daɗi. Alhamdulillah, ni ma na ji daɗi, saboda ko a ce ma dai ga aikin da kaka kana taimakon jama'a cikin garin ku, ai abin yana da daɗi.